Bismillahirrahmanirrahim. Mijin Mata Biyu kashi na 21. A ranar Ammi kulle ƙofar shiga ciki ta yi tun magariba, sannan ta gargaɗi ma'aikatan gidan akan kar su buɗe ƙofa kowaye ya zo. Ɓangaren Abba ta je ta same shi, suka shiga buga soyayyarsu. Aisha ko kwance ita kaɗai a bedroom, sai rungumar filo ta yi tana tuno irin soyayyar da mijinta yake mata. Sai murmushi take tana ƙara runguma filo. Ai bayan sallar isha'i Umar ya zo gidan, ya zo shiga ciki ya ji ƙofa abu a rufe, bubbugawa ya shiga yi amma shiru. Ya kai awa ɗaya a tsaye babu wanda ya zo ya buɗe masa ƙofa, gashi bai da lambar Aisha bare ya kira ta. Tsayawa ya yi shiru kamar ya kuka, faɗi ya shiga yi a zuciyarsa kenan Ammi bata manta abin da ya faru ɗazu ba kenan, fushi kake yi da ni? Yayi kyau. Zuciya ya wuce inda ya yi fakin motarsa ya shiga ya wucewarsa ya tafi gidansa. Hasina har ta cire rai da zuwan Don. Ta zura kayan barcinta ta kwanta, bacci ya ɗauke ta. Don ko da ya shigo ya ganta kwance bai ce mata uffam ba. Bayi ya shiga yi wanka, gajeren wando kawai ya sa ya kwanta yana kallon sama. Tunanin abar ƙaunarsa fal a zuciyarsa. Hasina ce ta gyara kwanciyar ta gami da yin wani sauti. Hankalinsa ya koma kanta, ya shiga kallon fararen cinyoyinta, sannan ya kalli ƙirjinta. Ji yayi hankalinsa ya tashi gaba ɗaya, janye gajeren wandon yayi ya dawo babu komai a jikinsa. Hasina ko doguwar rigar bacci ne a jikinta da tsawonsa bai wuce bambam ɗinta ba. Zuwa ya tsaya a tsakaninta sai ya sa hannu ya wangale ƙafafuwanta, babu pant a jikinta. A take ta farka ta yi ɗaiɗai da ido tana kallonsa, bai bi ta kanta bai sai ta bananar sa HQ ɗinta ya shiga danna mata. Hasina farin ciki ta yi, ta san dai tun da Don ya zo har ya nemi haƙƙinsa babu wani abu kuma. Fushi da ita ya ƙare. Kai hannunta ta yi kan nipples ɗinsa tana barza masa, sai wani nishi yake yi da ƙyar. Alamar Hasina tana kai masa labari. Sai wangale ƙafafunta yake yana ƙara. Ta fara ba da wani irin sauti, cire bananar sai yana faɗin ta baya. Hasina juyawa ta yi ta da ciki ta yi masa goho. Ya ci gaba da iyo a mararta, ya jima yana yi kamin ya zare bananar sai ya kwanta kan gado yana faɗin, "Iya oya baby, fuck me." Hawa samansa dai ta riƙe ta kai HQ ɗinta ta danna suka shiga. Haka suka ci gaba da budurinsu style iri-iri daban-daban. Hasina ta shiga tuno maganganun Fido, faɗi ta shiga yi a zuciyarta, "Tab, wannan irin baiwa na namiji na ai dole Fido ta yi ba, amma fa na ji haushinta sosai, kawai dai sharewa na yi." Washe gari Don ya so zuwa family house ya ga Aishansa, amma ransa ya ɓaci da ya tuno yadda yake ta knocking ƙofar kamar wani baƙo aka yi banza da shi. Sosai yake jin zafi a ransa. Yana tunanin me Ammi ta ɗauke shi ne. Aisha kuwa zuba ido ta yi tana jiran Don amma shiru kake ji. Wasa-wasa sai da Don ya yi wata ɗaya bai zo gidan ba. Ba Aisha ba, hatta Ammi ta damu sosai amma ta ɓoye, ya sa business ɗinsa kawai a gaba. Idan baya masana'anta to yana gida wurin Hasina suna shan soyayyarsu, amma fa ba ƙaramin danna zuciyarsa yake yi ba. Don a kullum sai ya yanke shawarar ya je ya ganta ko zai samu kwanciyar hankali, amma sai ya hana kansa. Shi a lallai yana son ya gwada wa Ammi yana da zuciya. Aisha zaune take bakin gado a bedroom, ta kasa control ɗin kanta, kuka kawai take kamar ranta zai fita. Ammi ce ta buɗo ƙofa ta shigo ta same ta. Aisha ta yi shiru ta fara goge hawayenta. Ammi ta ƙara wurinta ta zauna gefenta. Ta da tambayar ta, "Aisha, me ya faru? Wa ya taɓa min ke?" Shiru Aisha ce bata ce komai ba. Ammi ta ƙara tambayar ta a karo na biyu cikin muryar kuka Aisha ta ce, "Ammi, ya Umar ne." Ammi ta ce, "Shi ya ɓata miki rai ko? To me ya yi miki?" Aisha ta girgiza kai alamar a'a, ni bai yi min komai ba Ammi, kawai so nake na tafi wurinsa. Ammi ta buɗe baki ta tsaya ga lala tana kallon Aisha. "Ammi, ki taimaka min na tafi wurinsa don Allah, ina son ganinsa." To sai Aisha ya mamaye zuciyar Ammi, ƙaramin murmushi ta sannan ta jawo Aisha jikinta ta rungume ta. "Ki haƙuri Aisha, ki kwantar da hankalinki, kin ji ko? Zan sa Umar ya zo gidan nan yau ɗin nan, kin ji ko?" Aisha ta ce, "To Ammi." Ammi ta tashi ta fice. Aisha ta bi ta da kallo sai ta ƙara fashewa da kuka tana faɗin, "Mijina, ka zo don Allah." Da shigar Ammi falo ta ɗauki wayar da ta shiga neman Don, ta kira sa da farko bai amsa ba, sai ta ƙara kiransa har ya kusa tsinkewa ya ɗauka ya ce, "Hello Ammi." Cikin ɓacin rai ta ce, "Ni sa'ar ka ce da zan kira ka ba za ka ɗauka ba sai na maimaita?"
Kuma ma sai da ka kusa tsinkewa ka ɗauka. To Ammi, a yi haƙuri don Allah. To yanzu yanzu ina son ganin ka, ko me kake yi ka zo gida. To Ammi, gani nan zuwa. Ta katse wayar tana yar ƙaramar tsaki, ta zauna a falo tana jiran ƙarasowarsa. Ba da daɗewa ba kuwa sai gashi ya ƙaraso ya zauna gefe. Sannan me na yi ne? Bata amsa ba, watsa masa rara ta sannan ta ce, wato kai mai zuciya ko? Yayi kyau. Bai dame ni ba, yanzu dai ka je ka samu matarka tana neman ka. Shafa kai yayi yana murmushi sannan ya miƙe, bai ce wa Ammi komai ba ya wuce. Ta bi shi da harara, ɗan raina hankali kawai. Aisha hawaye shane-shane har da majina. Dan ya shigo ya tsaya yana kallon ta, tana ganin sa ta kau da fuskar ta ta ci gaba da kukanta. Alamun ta yi fushi da shi. Da sauri ya ƙaraso kan gadon ya haye ya rungume ta. Ki bar ni ki ni ka bar ni, na yi fushi da kai, babu ruwana da kai. Yar murmushi ya ƙara rungume ta yana faɗin, Allah sarki matata, na yi missing ɗin jin ta yi missing ɗin mijinta. Ture shi ta shige ya ƙara ƙanƙame ta da ƙarfi, ya kai harshensa fuskarta yana lasar hawayenta da majinarta yana shanyewa abinsa. Ka bar ni, bana so, ni na yi fushi da kai. Ya kai bakinsa daidai kunnenta ya ce, ta ya mata za ta fushi da mijinta? Rufa min asiri, kar ki sa zuciyata ta buga. Ganin ta ƙin shiru ya sa ya shiga tuɓe kayanta, tana hana shi ba ta so. Ya nuna mata ya fi ƙarfin ta, ya tuɓe ta tsaf. Kukanta ya tsananta sosai, cire kayansa ya ware ƙafafuwanta. Ya shiga danna mata banana yana galabaitar da ita da gangan. Ta yi laushi, ba ta iya ko ɗaga hannunta, sai juya ta yake yi yadda ya ga dama yana. Ba za ta ce ga daɗin da take ji ba. Bayan ya samu natsuwa, ƙanƙame ta kamar za a ƙwace masa ita yana shafa bayanta. Yi haƙuri matata, kin ji ko? Amince ta ɓata min rai kawai, dalilin da ya sa kika ji ni shiru kenan. Ni ma ba zaman daɗi nake yi ba na rashin ganin ki, kawai jurewa na yi. Ya sa hannu a mararta yana shafa ya yi murmushi, ya baby na yake? Da fatan kina kulawa da shi yadda ya kamata. Turo baki ta a shagwaɓe ta ce, shi ma ai fushi yake yi da kai. Don ya ce, ni dai a yi haƙuri a gafarce ni, na san na yi laifi. Aisha ta mararece ta turo baki a shagwaɓe, to ka kama kunne. Ɗan murmushi yayi ya kama kunnensa, a yi mu haƙuri don Allah. Ta murmushi ta ƙara turo ƙaramin bakinta, to na haƙura. Bakinta sha'awa ya bashi, jafko bakin yayi ya shiga tsotsa kamar zai cire, sai ta kai hannunta ƙasansa tana murza bananarsa da ‘yan marainarsa. Wani yanayi ya fara ji a take shiga sarrafa ƙirjinta ya sa a bakinsa yana tsotsa kamar zai zuƙo ruwan da yake ciki. Nan ta fara ƙara alamun daɗi, wani sabon soyayya aka buɗe. Wani sabon shafin soyayyar aka buɗe. Haka rayuwa ya ci gaba da tafiya, don na faranta wa matayensa rai, wato Hasina da Aisha. Yau idan ya kwana a wurin Hasina, gobe a wurin Aisha zai kwana, kuma harkar kasuwanci alhamdulillahi. Yanzu Aisha ta shiga watan haihuwarta, a kowane lokaci za ta iya haihuwa. Wizi ya yi tafiya ya je Sokoto gaida iyayensa. Iyaye da dangi sun yi farin cikin ganin Wizi ya canza, kuma ga alkhairin da ya musu. Na ya faɗa mahaifiyarsa ta nema masa 'yar 17 da ta yarda da tarbiyyarta. Mahaifiyarsa ba ƙaramin daɗi ta ji ba, aiko cikin ƙanƙanin lokaci ta sama masa wata 'yar maƙociyarsu mai suna Fa'iza. Fa'iza da tsatsiyar yarinya ce kuma tana da kyau iya gwargwado. A shekaru ma bata gama cika 17 ba. Yana ganin ta yaji ta kwanta masa rai. Cikin ƙanƙanin lokaci ya fito ya biya sadaki da komai, aka sa ranar biki nan da wata ɗaya. Yau Aisha ita kaɗai za ta kwana, don yau yana wurin Hasina, Ammi kuwa na ɓangaren Abba. Abba na gari. Aisha ciwon naƙuda ya tashi mata, tun tana jurewa har ta so ta fara kuka ƙasa-ƙasa. Ganin abun ba na ƙarewa ba ne ya sa ta lalubo ta. Ta tako ta shigo falo, ciwon naƙuda ya tsananta, mararta, bayanta, ƙafafunta duk sun riƙe. Duk addu'ar da ya zo mata baki kawai yi take. Ci take kamar za ta mutu, da ƙarfi ta fara kiran Ammi. Ammi tana tare da Abba ta shiga jiyo muryar Aisha, ta kalli Abba kamar Aisha na kira na. To ki je ki duba ko lafiya. Ammi ta sauka daga kan gado ta zura rigar baccinta sannan ta ɗauki zanin atamfa ta ɗaura ta fito da sauri. A falo ta samu Aisha ta galabaita. Ammi ta ƙarasa da sauri. Ashe Abu ya zo. Da ƙyar Aisha ta buɗe baki tana faɗin, Ammi zan mutu, bayana zai fashe. Ammi ta rikice sosai, da sauri ta je ta kira Abba ya zo. Ammi ta taimaka ta riƙe ta suka fita harabar gida. Abba da kansa ya ja mota suka tafi asibiti.
Aka shigar da Aisha labor room, Ammi da likita da nurse suna kanta. Cikin ƙanƙanin lokaci ta wani nishi gami da kiran ya Umar da ƙarfi. Sai ga baby ya fito. Doctor ɗaukar baby ta kalli ƙasansa, murmushi ta ce, "Baby girl ta fito." Ammi ta wani farin ciki, murmushi ya ki ɗaukewa daga fuskarta, ta ce, "Ba ni ita na riƙe ta." Likita ta miƙa wa Ammi, ta amsa, ta kalli jinjirar, sai faman kuka take. Ammi bata san lokacin da hawaye ya sauko mata ba. Allah sarki baiwar Allah, Allah ya yi sai kin yi numfashi a duniya, duk yadda aka so a hana ki fitowa. Ina son ya mace, Allah bai bani ba, sai gashi yanzu na samu jika mace. Aisha kallon su take yi tana murmushi, ta ƙosa a bata jinjirar ta ga kamanninta. Ammi kamar ta shiga zuciyarta sai ta miƙa mata jinjirar, "Gashi ki riƙe." Aisha ta amsa, jikinta na rawa, ta tsaya tana kallon fuskar jaririyar, har yanzu kuka take yi. Likita ta ce, "Ba ni ita na tsaftace jikinta, a sa mata kaya kada sanyi ya kama ta." Likita ta amshi baby ta gyara ta tsaf, sannan ta suturta ta cikin sutura mai matuƙar kyau. Bayan an gama gyara Aisha da bebinta, aka canza musu ɗaki. Abba ya shigo ya amshi baby. Wai Abba farin ciki har ya rasa yadda zai yi da ransa. Ga baby sai tsinannen kuka, har yanzu ta ƙi shiru. Ammi ta ce, "Kar da yake fitinar mahaifinki." Murmushi Aisha ce. Ammi ta kalle ta sannan ta miƙa mata baby, "Ba ta nono ta sha." Amsar baby ce amma bata bata nono ba, da alamu tana jin kunya. Ammi ta zauna gefenta. "Aisha, batun kunya ya ƙare, fito da nono ki shayar da ita, kin ga fa tana kuka." Aisha kallon yadda yarinyar take kuka tai, tausayin ta ya kama ta. Lulluɓe ƙirjinta ta yi da ɗan kwalinta, sai ta fito da nono ta sama baby a baki, aiko ta cafke da sauri tana tsotsa. Haka wannan daren Ammi da Aisha suka yi kwanan zaune, don kuwa bini bini baby take kuka tana buƙatar nono. Ammi ta ce, "Wannan dai fitinanniya ce kamar mahaifinta." Da sassafe suka bar asibiti suka dawo gida. Mom da Prof da Anti Rashida da Anti Zainab duk sun ƙaraso, amma Prof yana zuwa bai daɗe bai wuce bar Mom da su Anti Rashida. Sai da bayan azahar Don ya zo gidan, ya ga Mom da Anti Rashida da Anti Zainab da Anti riƙe da baby a hannunta. Ya gaida Mom, sannan Ammi, Anti Rashida da Anti Zainab suka gaida shi amsa. Kallon bebin hannun Ammi kawai yake, jiki a sanye ce, "Aisha ta haihu ne?" Ammi ta ce, "Allah ya sauke ta lafiya." Anti Rashida ta ce, "Ya Umar angon mata biyu kuma angon ƙarni." Murmushi ya yi, wani farin ciki ya ziyarci zuciyarsa, ya je ya zauna gefen Ammi yana kallon yarinyar sai yana jin wani irin daɗi a ransa. "Ba ni shi na riƙe." Ammi ta kalle shi, "Ba namiji ba ne, mace ce." Don ya ce, "Wow, baby girl." Ammi ta miƙa masa ya amsa, ya tsira ma yarinyar ido kamar ya cinye ta. Faɗi yake a zuciyarsa, "Ni Umar, wayyo ni ne nake riƙe da gudan jini na. Allah sarki, rayuwa kenan." Baby ta yanka wani irin ihu. Don ya kalli Ammi, tana kuka Ammi. Ammi ta ce, "Aikinta kenan, ta cika son tsotso, kai ta ɗaki wajen mahaifiyarta ta shayar da ita." Don ya tashi da sauri kamar dama neman hanyar ganin ta yake yi, ficewa yayi ya bar falon. Aisha ta gama sa kaya kenan, zama ta gaban mirror tana shafa powder. Don ya shigo ɗauke da baby. Ta cikin madubi ta hango shi, ta tashi da sauri cikin farin ciki ta jiyo tana kallon sa. Ya ƙaraso da baby ya tsaya gabanta, kallon ta yake, wani sabon soyayya tana ratsa ilahirin jikinsa. "Ga bebin mu tana kuka, ki bata mama ta sha." Aisha ta amshe ta, ta je bakin gado ta zauna, ta ciro nono ta shiga bawa baby. Don ya zo ya zauna gefenta yana kallon yadda bebin shi ke shan nono. Kallon Aisha, "Aisha ta sannu da ƙoƙari. Kin sha wahala ke kaɗai, ban zo na taya ki ba." Kallonsa ta yi tana murmushi, tana jin wani irin ƙaunarsa kamar ta yi hauka. "Babu komai mijina. Kullum kana ƙoƙari wajen bani farin ciki, ka yi aiki sosai, ai na samu baby. Naƙuda na rana ɗaya ai ba wani abu bane." Ya ɗan rungume ta, "Ina alfahari da ke, Allah ya miki albarka." "Amin mijina." Maraicewa yayi, "Ni ma zan sha nonon." Ta maraice ita ma, "Na baby ne fa. Ni dai a bani na sha, in dai ba ana so a nuna min baby ta fi ni ba." Aisha ta ciro, "To gashi sai ka sha." Don ya riƙe kan yayi kai bakin sa ya sa harshe fara lasa. Sai fara tsotsa a hankali. Wani irin yanayi Aisha ta ji ta shiga, sai ta shiga faɗin. Bai kula ta bai ci gaba da tsotsa, ga baby na tsotsan ɗaya. Aisha ta kasa jurewa, kai hannunta ta kan shi, ta cusa hannunta cikin wandonsa, ta shiga laguda bananarsa zuwa 'ya'yan marainansa. Buɗo ƙofa Ammi ta shigo, sai tsayawa ta yi cak tana kallon su cikin mamaki.
Haɗa gidan sama da na ƙasa Ammi ta yi da sauri. Don ya miƙe yana shafa kai, Aisha ta mayar da nonuwanta cikin riga gami da dukar da kanta. Wayan cewa ya kalli Aisha, ni zan wuce, sai an jima, ki kula da baby. Ya raba ta gefen Ammi ya wuce. Ammi ta kalli Aisha, ni ina ruwana, idan kika yarda kika yarda da shi, kar ki har ya ƙara ɗura miki ciki, kin ga ke kika sani. Aisha bata ce komai ba, har yanzu kanta duke. Ba sauraro ma ɗa kashi na gaba.